Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai mata da kuke gani kamar haka. Wato ta farko Minal Ahmad, ta biyu Hadiza Gabon. Wasu da yawa suna ta cece kuce, wasu da yawa kuma suna ta tangal-tangal akan maganganunsu. Domin mai maganganun sun fara tsami, inda ya kai ga cewa har an fara cece kuce kuma an fara tsalla-tsalla a cikin tafiyar tasu. Duk da dai tafiyar tasu za mu iya cewa sabuwar tafiya ce ko kuma mu ce tsohuwar tafiya ce. Sirrika ko bayanai ko kuma dalilai ko hujjoji sun bayyana inda suka tabbatar da wasu abubuwa da ake zargi akan hakan. Domin dalilan sun kai ga cewa idan har ba a magance su ba, to komai zai iya faruwa, domin matsatsalu ne inda kamar yadda ake cewa wato akwai lauje cikin naɗi kuma akwai ƙura a tattare da yaƙi. Kuma duk yaƙin da aka ce akwai ƙura, to fa ɗan uwa zai iya kashe ɗan uwansa ba tare da ya sani ba. Kuma yadda wasu suke cewa ba daɗi barkonon tsohuwa. Kuma kamar yadda ake cewa ba a isa wato a raba hanta da jini ba. Domin me maganganu ya kai ga cewa Minal Ahmad ta ƙi rabuwa da Hadiza Gabon, kamar yadda Hadiza Gabon ta ƙi rabuwa da Minal Ahmad, inda hujjoji sun bayyana kan cewa akwai ta kyakkyawa alaƙa tsakaninsu, inda alaƙar wacce take tabbatar da cewa idan har aka ba su, to kamar yadda ake cewa za su iya saɓawa addini. Domin hujjoji da dalilai sun tabbata cewa yanayin chatin ɗin da suke yi a junansu chatin ne wanda kamar bai halatta ‘ya'ya mata su dinga yi ba. Haka zalika yanayin kalaman da suke musanye da shi wato kamar bai halatta wato ‘ya'ya mata su dinga yi ba, domin ya saɓa wa jinsinsu. Hakan ne yasa zargi yake dawwama, ko mu ce zargi yake ta tabbata kan cewa ya kamata tun farko a shiga tsakaninsu ko kuma a ma raba su gabaki ɗaya. Idan kun yi tunani ko kuma idan kun yi hasashe, za ku ga cewa ba a taɓa haɗa Minal Ahmad da Hadiza Gabon a cikin fim ɗaya ba ko kuma wani abu ko da a ce waƙa ce ba, domin zargin ya bayyana ɓaro-ɓaro. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namban mu su kira mu kai tsaye domin mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina waɗanda suke so wanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu, wanda suke so YouTube channel ɗinsu ya dawo daidai, a gyara musu matsalar YouTube channel ɗinsu. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku tura mana da saƙo ta text message. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwa da kuma masu magunguna na gargajiya. Ku sani cewa har ma malamai magada annabawa, domin mu tallata muku baiwa ku kuma mu tallata muku hajar ku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa, kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinka da kuma kayayyakinka za su sanu a faɗin duniya, kuma za a san ka a inda baka taɓa tunani ba, kuma bugu da ƙari za ka ƙara kwastomomi ta kowane gefe kuma ta kowace fuska. Bari dai mu a gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Duk da dai Hadiza Gabon tsohuwar jaruma ce, amma kuma Minal Ahmad wato kamar za mu iya cewa sabuwar jaruma ce, domin totally har yanzu bata cika shekara 2 da fara harkar fim ba. Amma kuma sai gashi kamar yadda mutane suke faɗa ta yi sunan da ba kowace jaruma ce ta yi irinsa ba. Inda kuma zargin ya bayyana ne kan cewa akwai wannan ƙwaƙƙwaran dalilin da isa ta sanu. Sai dai abin mamaki a nan shine, shin jaruman suna amfani ne da furodusosi ko daraktoci ko kuma manya-manyan jarumai ko a'a, ko me suke amfani da shi? Tambayoyi ne ta ko'ina, kuma ku sani cewa lauje ne cikin naɗi wanda ba kowa ne zai fahimci hakan ba. Sai dai a taƙaice za mu iya cewa ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.